أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 11 ga watan Rabi'u Thani, wata na huɗu cikin watannin musulunci. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1447, wanda hakan ya yi daidai da 3 ga watan Satumba, watan tara, watan goma a cikin jerin watannin Girgori, shekara ta 2025. Karatunmu na yau shine karatu mai namba na 502 a cikin wannan littafi Aljami'u Sahih wal Musnad min ahadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allahu fasiha jannatihi. Bayan haka yau za mu tashi a babi na 16 a cikin Kitabul Wasaya. Ɓangare ne da Imam Bukhari ya tattara hadisan da suke da alaƙa da wasiya gabanin mutum ya mutu, amma kuma ciki sai ya kuso ko hadisan da suke magana akan waƙafi, yanda yanzu kusan sati 4 kenan a jere duka muna magana a kansa. Babun na yau ma takensa shine babun idza tasaddaqa aw waqafa ba'd malihi aw ba'd raqiqihi aw dawabihi fa huwa jaizun. Babi da za mu ji bayanin cewa mutum da ya tashi yin waƙafi sai ya ga ba zai yi waƙafin dukan dukiyarsa ba, zai yi waƙafi ne ko sadaka da wani ɓangaren dukiyarsa, ko ma bawansa ne sai ya ce ya ba da rabinsa waƙafi, duk abin da ya samo rabin kuɗin da ya samo waƙafi ne, sauran rabin kuma nasa. Ko dabbarsa ya ce a ringa yin dako, ta ringa ɗiban ƙasa, ta ringa kai kaya kasuwa, rabi abin da ta samu na waƙafi ne, rabi kuma nasa ne. Wannan daga yanzu har ƙarshenta. To inda kai waƙafi da wani ɓangaren dukiyarka ya halatta, ji Imam Bukhari, wa huwa ja'izun, ai halas ne, daidai ne. Wanda ke gwada cewa idan mutum zai yi waƙafi ba wai dole sai ya ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya ba ya yi waƙafi da ita. Wannan zancen kusan zance ne wanda yake duk malaman da suka tafi akan a yi waƙafi sun daidaitu a kansa.
Shine Imam Bukhari sai ya kawo mana hadisi da zai gwada haka. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عبد الرحمن ابن عبد الله بن كعب أن عبد الله بن كعب قال سمعت كعب بن مالك رضي الله تعالى عنه قلت يا رسول الله إن من توبتي أن أنخلئ من مالي صدقة إلى الله وإلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال أمسك عليك بعض مالك فهو خير لك. قلت فإني أمسك سهمي الذي بخيبر أو كما قال رضي الله تعالى عنه. Zancen ƙarshen ai ba na manzon Allah ba ne ba. An kuka ce sallallahu alaihi wasallama kun samu lada, amma dai kam zancen Ka'ab dan Malik ne. Malamin Bukhari a wannan hadisi shine Yahya ibn Bukair, shi daga Uqail ibn Khalid, shi daga Ibn Shihab ibn Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab ibn Zuhri, yace Abdurrahman ibn Abdullah ibn Ka'ab ya ba shi labari, shi daga babansa Abdullah ibn Ka'ab, shi kuma ya ji daga babansa shi ma. Idan ka lura, wanda Ibn Shihab ya rawaici hadisin daga gare shi, ina nufin Zuhri, ya rawaita ne daga Abdurrahman dan Abdullahi, shi ya karɓa daga babansa Abdullahi, Abdullahi kuma dan Ka'ab ibn Malik, shi ne wanda ya kawo wannan zance, shi ne sahabin wannan hadisi, shi kuma sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Labarinsa ficaccen labari ne. Imam al-Bukhari zai kawo mana shi can a Kitabul Maghazi. Wannan hadisin ban biyo ta kansa ba tukuna, amma dai yana can gaba Kitabul Maghazi. Kun san labarin waɗanda Allah ya bada hikayarsu a suratul Tauba, waɗanda da aka ce a tafi zuwa yaƙi, yaƙin Tabuka ko, sai ya zamto wasu suka yi ta bada uzuri na ƙarya. Da suka zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk ya karɓi uzurinsu, duk da ya san cewa ba gaskiya ba ne ba. Haka ya kamata jagora ya kasance, ba wai duk inda aka maka sai ka mai da martani ba. Wani lokaci za ka mai da kanka wawa, a yi ta yi ka gwada kamar baka san ana yi ba, alhali kuwa ka sani ana haka ne don a zauna lafiya. Wani lokaci ma don ka yi wa mutum shiga shiga shigo shigo, in ji Hausawa suka ce ba zurfi, ba wai dai ka zamto mugu ba, amma dole ya zamto cewa kana da kawar da kai akan abubuwa. To sai aka samu wasu sahabbai guda uku suka ce su kan ba zai yi wasu wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya ba. Suka zo suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su gaskiya suna cikin wadata da hali. Wanda daga cikinsu ma ce kan shi ba ma lokacin da ke cikin wadata kamar wannan lokacin, kawai dai ba shi da wani uzurin da zai iya gabatarwa in ba ya ce shi ɗan ne ya rinjaye shi ba. Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce to duk waɗanda suka faɗi gaskiya suka ce su haka kurin kawai ba za su ya sa ba su je aikin, ba su je wannan yaƙi ba, ya hana a daina yi musu magana, a daina duk wata mu'amala da su. Sun shiga ƙunci mai tsanani har Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da yafiya a kansu da cewa su an yafe musu. Kuma a cikin labarin su aka tona asirin cewa wasu uzurinsu da suka zo da shi, wanda suna gani kamar sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato dabara ko wayo ne, cewa ƙarya ne. Manzon Allah ma ya san ƙarya ne, amma dai ya kawar da kai sallallahu Alaihi wasallama. Ka'ab ibn Malik ya shiga tashin hankali, ya ba da labarin yadda ya shiga wannan tashin hankali. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ya saukar da karɓan tubansu, sai ya ga me zai yi wa Allah subhanahu wa ta'ala don ya gwada jin daɗin wannan yafiyar da aka yi musu. Shine sai ya ce shi zai ba da dukiyarsa ma gaba ɗaya sadaka don ya gwada cewa ya ji daɗi, kuma don ya hori ransa da cewa dama ba san kai ne da san kada a mutu da san kada a sha wahala ko san kada a kashe kuɗi ya sa baki je wannan yaƙi ba, to shi kenan bari ya ɓata mata ma gaba ɗaya duk dukiyar ma ya ɗauka ya ba da sadaka. Ƙala ya ce samitu Ka'ab ibn Malikin, ya ce na ji Ka'ab ɗan Malik, Allah shi ƙara masa yadda. Ƙultu, ya ce ya Rasulallahi, ya manzon Allah, inna min taubati, yana daga cikin abin da nake so na yi don ya shiga cikin wato karɓan tubata da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, an khali'a min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya zan ba da dukiyata sadaka wa Allah da kuma turbar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita don a yi wa addinin Allah hidima. Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce amsik alaika ba'd malika fa huwa khairul laka. Ka'ab, ka ɗan riƙe wani abu dai na dukiyar taka, kada ka ba da duka, wannan shine mafi alheri gare ka. Fa inni qultu, sai na ce inji Ka'ab, fa inni umsiku sahami alladhi bi Khaybar. To ya Rasulullahi, tunda haka ne, rabona da aka bani na ganimar da aka raba mana bayan yaƙin Khaybara wanda na same shi ta hanyar jihadi, to shi kawai nake so in riƙe, amma in ba haka ba duk wani abin da na mallaka na ba da shi don Allah. A nan gurin Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi ne don ya gwada mana cewa ashe ana iya ba da wani ɓangaren dukiya a matsayin waƙafi, tun da gashi manzon Allah ya karɓi wani ɓangaren dukiyarsa, bai karɓa duka ba. Amma ku sani cewa malamai sun tafi akan cewa ya halatta mutum ya ba da dukkan dukiyarsa gaba ɗaya idan ya zaɓi hakan, matuƙar dai lafiyarsa ƙalau, ba wai wani abu ne ya shafi ƙwaƙwalwarsa ya zamto bai san abin da yake furtawa ko yake faɗa ba ko yake aikatawa ba. Ya halatta in dai kawai cajin imani ne ya sa shi ya yi haka. Amma duk da haka malamai suna cewa in zai yi hakan, in dai ba wata sana'a yake da ita da take kawo masa kuɗi ba, to dai ya ɗan riƙe wani abun da zai ɗan kula kan, zai ringa kulawa da kansa da iyalinsa, domin zamani wato abu ne mai hatsari, don zai iya yiwuwa Allah ya jarrabe shi ya yi tsawon rai kuma ya zamto cewa babu mai taimaka masa. Amma in akwai 'yan kwabbansa a hannunsa, to zai sami ɗan abin juyawa. Irin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa Sa'ad ibn Abi Waqqas cewa kada ka yi wasiya da dukkan dukiyarka, rabi ma kada ka yi, 1/3 ma dai ya yi yawa. Sai manzon Allah ya ƙara da cewa la'an tadhara warasataka aghniya khairul laka an tadharahum alatan yatakaffafuna nas. Ka bar iyalanka suna da ɗan wani abin da za su wadatu daga tambayar mutane, ya fi maka alheri da ka bar su talakawa fitik wanda ƙarshe za su ƙare Da roƙo a hannun mutane. Babun man tasaddaqa ila wakilihi thumma radda alwakilu ilaihi. Wasu na san ba su da wannan babin. Wannan babin ba dukkan nusakh na Bukhari suke da shi ba. Shi yasa za ka ga wasu daga cikin malaman hadisi ba su sharhin wannan babin ba. Ina nufin waɗanda suka yi sharhin Bukhari kamar su Ibn Battal. Amma domin nuskarsa da ya dogara, nuskar Abu Dhar daga Kushmihani, babu wannan hadisin. Amma nuskar Alhamawi, wacce a kanta Hafiz Ibn Hajar ya gina sharhinsa na Fathul Bari da irin su Umdatul Qari, akwai wannan babin. Wannan kuma ba wai an cusa wa Bukhari wannan hadisin ko wannan babin ba ne ba bayan bayana. Wannan kawai irin ɗan kuskure da ake iya samu ne na masu kwafin littafin. Zai iya yiwuwa wanda ya kwafa ya ta yankin Azare da shi, wanda ya shahara ta wannan yankin, da ya zo kwafa ya tsallake wani babi. Wani kuma da ya kwafa ya yi ta yankin a Tafawa Ɓalewa misali da shi, don ƙwanda mu ringa yi muna ambato sunan garin Tafawa Ɓalewa don a san cewa garin musulmai ne. Yawwa, bayan Allah sai zamto cewa shi ya rubuta. To irin haka wai sai ga wata nuska ta wani gari ta shahara, a wata nuska kuma ta wani gari ba za ta shahara ba. Wannan dai kawai zance ne na faɗa muku don in karato muku da ƙwaƙwalwarku cewa ga abin da ya kawo haka. Amma wannan dole mutum ba zai iya ganewa ba sai ya san a daɗin yaya ne ake ma mallakar littafi. وقال إسماعيل: أخبرني عبد العزيز بن عبد الله ابن أبي سلمة عن إسحاق ابن عبد الله بن أبي طلحة، لا أعلمه إلا عن أنس رضي الله تعالى عنه، قال: لما نزلت لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، جاء أبو طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، يقول الله تعالى في كتابه: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وإن أحب أموالي إلي بيرحاء. قال: وكانت حديقة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخلها ويستظل بها ويشرب من مائها، فهي إلى رسول الله صلى الله فهي إلى الله عز وجل وإلى رسوله، أرجو بره وذخره، فضعها أي رسول الله حيث أراك الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بخ يا أبا طلحة، ذلك مال رابح قبلناه منك ورددناه إليك، فاجعله في الأقربين. فتصدق أبو طلحة على ذوي رحمه. قال: وكان منهم أبي وحسان. قال: وباع حسان حصته منه من معاوية، فقيل له: تبيع صدقة أبي طلحة؟ فقال: لا أبيع صاعا من تمر بصاع من درهم. قال: وكانت تلك الحديقة في موضع قصر بني حديلة الذي بناه معاوية رضي الله تعالى عنه. Imam Bukhari yana da malamai da yawa masu suna Ismail, amma mafi shahara wanda ya fi rawaitowa hadisi daga gare shi cikin malamansa masu suna Ismail shine Ismail ibn Abi Uwais. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan hadisin daga Ismail ibn Ja'far ne, shi ma ɗaya ne cikin malaman Bukhari, amma malamai sun fi tafiya akan cewa mafiya yawa In kaga Imam Bukhari ya ambaci Ismail muhmal, kuma ya zamto cewa ba wata ƙarina ce ta gwada cewa ba wannan Ismail ɗin ba, kamar ya zamto cewa malamin da ke gaba da Ismail ɗin ba a san Ismailu da rawaitan hadisi da gare shi ba, sai a ce wannan an san ba Ismailu ibnu Abi Uwais ba ne ba. Amma mafiya yawa in ya ce Ismail, shine dai Ismailu ibnu Abi Uwais. Qala akhbarani Abdul Aziz ibnu Abdullah ibnu Abi Salamata an Isaqa ibn Abdullah ibn Abi Talhata la a'lamuhu illa an Anas radiyallahu ta'ala anhu. Wannan kalmar la a'lamuhu, ni wannan hadisin da na ji daga Ishaq ibn Abi Talhata ibn Abdullah ibn Abi Talha, ban san ya rawace shi ba sai daga Anas dan Malik. Malamai suka ce wannan gabar Imam Bukhari ne ya ambace ta, domin wasu wanda ba Imam Bukhari ba da suka rawaci wannan hadisin kai tsaye suke jinginawa Anas daga ruwayar Ishaq ibn Abi Talha ko Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha. Lamma nazalat, shi Anas dan Malik yake cewa lamma nazalat, yayin da Allah madaukakin sarki ya saukar da aya ta 92 a suratu Ali Imran, inda Allah yake cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba zai zamto cewa kun sami matsayi na biyayya, matsayi na ƙololuwar yadda a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba, har sai kun kasance in za ku yi sadaka kuna yin sadaka ne daga abin da kuke so, ba wai sai abu ya zamto ba shi da amfani ko bayan wato kai ma ba shi da wata mamora nan ne zaka ci zaka ba da sadakar sabab. Ja'a Abu Talha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Talha sai ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, يقول الله تبارك وتعالى في كتابه, gashi yanzu Allah madaukakin sarki yana cewa a littafinsa Alƙur'ani kenan, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba zai yiwu a ce kun sami matsayi na biyayya ba, dole har sai kun kasance kuna ciyarwa daga abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Wa inna ahabba amwali ilayya Bayruha. Ya Rasulullahi, ka san cewa duk a cikin kadara ko dukiyata da nake da ita, ba wacce nake so da ƙauna, wacce ba na so na rabu da ita, kamar gona ta mai suna Bairuha. Gona ce da tana kallon masallacin manzon Allah. Daga fitowa daga masallacin manzon Allah sai wannan gona. Kaga kamar a ce filinka ne da yake kallon gidan shugaban ƙasa. Ka san filinka in yana central area ma, ka san ba ƙaramar tsada zai yi ba, balle kuma ana maganar masallacin manzan Allah, kuma a lokacin da manzan Allah yake raye. A ce wato gurin shakatawarka ba ma wannan ba. Mu ci gaba. Yadkhuluha wa kanat hadiqatun kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhuluha. Gona ce mai ban sha'awa, har tana ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sha'awar da shi da kansa manzon Allah yana shiga. Wa yastadillu biha, manzon Allah saboda yanayin garin Madina yanayi ne na zafi, kuma gurin akwai shuke-shuke, akwai inuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dan fakewa a inuwar wannan gona. Wa yashrabu min ma'iha, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan wato ɗebi ruwan da ke bulbula ko daga wanda ake jawowa daga rijiyar wannan gona, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sha. Kamar a ce kai ne kake raye a zamanin manzon Allah, ga wani gurin hutawarka, manzon Allah ma yana son zuwa ya huta a gurin, har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dan wato Sha ya ɗan shakata a gurin. Kasan ko wannan kadai ya ishe ka wannan gona ta zamto abin so da ƙauna a gurinka. Baka ganin su Anas shi ba kawai gani yayi an kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abinci, akwai gudaji gudajin kabewa akan abincin, sai manzon Allah ya bi yana ɗan tsitsince kan gudaji gudajin kabewar, ya ce tun daga wannan rana sai na zamto cewa cikin abin da na fi so a dangin abinci akwai kabewa. Wannan fa shine hadisin da wasu ai suke masa gyaran fuska, suke cewa sunna ce idan aka kawo abinci da nama a fara cinye nama. A'a, gudaji gudajin kabewa ne. In kana so ka ɗabbaka wannan sunnar, ka bari in an kawo maka miyar kabewa akwai sauran gudaji gudajin bata narke ba, sai ka bi ka tsitsince. Amma in nama ne, in ka ɗauke kayi wa mutane wayo, baka kyauta ba. So ake yi mutum in zai ci abinci ya ci gabansa ko ya gulam samillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace fa hiya ila Allah azza wa jalla wa ila rasulihi. Da tawa ce, amma saboda ina so in samu matsayi na biyayya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bil birri fa innal birra yahdi ila aljanna ko wala yazalu ar-rajulu ko alaikum bis sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri wa innal birra yahdi ila al-janna wala yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Duk wani abun da zaka yi na sallah, azumi, zakka da duk wata ibada da zaka yi, ƙarshe dai abin da kake so ka kai na matsayi shine a ce an tabarrun, mai biyayya ne wa Allah subhanahu wata'ala. Ko ba haka ba? Shi yasa zaka ga wannan kalma ta biyayya, Allah a cikin Alkur'ani ya ambaci ayyukan alheri da yawa, sai ya ce wato laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal malaikati wal kitabi ko wan nabiyina wa ata al-mala ala hubbihi dhawi al-qurba wal yatama wal masakin وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا زوها كرشي البأساء والضراء وهن البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Ma'ana dai ka sai Allah ce a'a, biyayya fa ba wai ta tsaya akan yin sallah ne kaɗai ba, a'a, ta ƙunshi duk waɗannan ayyukan alheri. Duk wani abun da kai in dai dan neman yardar Allah ne, sunansa albir. To Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Idan mutum ya zamto cewa shi a shirye yake ga malam yayi sallah, yayi ibada ta jiki, amma aljihunsa marowacin aljihu ne, akwai gyara. Domin tun a farko an ce alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa mimma razaqnahum. Alhaji, in dai addinin gaskiya za a yi, dole sai an korowa, dole sai an taimakawa mabukata, dole sai ka yaƙi shaiɗan. Yawa, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum fasha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Duk wani wanda zai maka lissafin cewa wai kar ringa taba gilashi na ce na taɓa irin da Malam Tijjani, ni nawa ba na gaye bane ba, na makanta ne, ko in ce ba makanta ba, rashin ganin abun karatu ne sosai. Muhallin shahid a nan gurin, bayan Allah, shine dole sai ana yin haƙuri, ana daurewa, ana ba da sadaka, ana kyauta, ana aikin alheri. Wani abu shine in baka yi ba, waɗanda ka hana sun ba za su mutu ba, in dai kwanansu bai ƙare ba.
Iyakar abin da kawai za su yi su sha wahala mai yiwa. Dole kai ma wata rana babu kai babu dukiyar. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara. Kuji wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu. In ka samu dama kai amfani da damar, gafata malam. In ba ka yi amfani da damar ba, za ka tafi, wani kuma zai zo ya amfani da wannan damar. In ka samu dama ka taimaka wa addini, in ba ka taimaka wa addini ba, hakan addinin zai ci gaba. Kana gani ana ayyukan addini kuma kai kana ka kasa me sa hannu a ciki. Wa man yaku za fadlin wa yabkhal bi fadlihi ala qaumihi yustaghna anhu wa yudhmami wa man yufa la yudhmam wa man yuhda qalbuhu ila mutma'in al-barri la yatajamjami. Inji ɗaya daga cikin mawaƙan jahiliya, Zuhair ibn Abi Salma, yake cewa wa man yaku za fadlin, wanda ke da dama, yake da dukiya da arziki da wadata da alfarma, amma sai bai amfani da wannan damar ya taimaki mutanensa ba, ko za su zarge shi kuma zai yi nadama daga baya. Amma wanda ya bayar zai yi daraja da kima ko wani har abada, ko ba zai nadamar da shi wancan zai yi ba. Mahallin shahid cewa ku duba ku gani, duk da irin darajar wannan gona, sai ya ce masa wannan na ba da ita wa Allah da manzansa, arju birrahu wa zukhrahu fada'aha ya Rasulullah. Ina so ya Rasulullahi, na yi wannan dan na samu matsayin biyayya, na samu matsayin wato biyayya wa Allah da manzan Allah, na samu matsayin yardar Allah subhanahu wata'ala, na samu yadda wannan abun zai ta wato haɓaka, yana ƙawa, yana ta girma, ya zamto min tushiyar da za ta ringa bani wato tarin lada. Fada'aha ya Rasulallahi haithu araka Allah, ya Rasulallah, ka ajiye ta, ka je ka ba da ita a duk inda ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya dace, ya zai amince ko ya dace da hanyar Allah. Na baka wannan damar ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni dai na ba da sadaka, amma me za a yi da ita ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Kai ya dace ka yanke shawarar me za a yi da ita. Wannan ma yana daga cikin abin da yake hana abubuwa ba sa tafiya, musamman tsakaninmu da masu hali mawadata. Sai zamto cewa zai yi sadaka, amma zai yi sadaka ce ta ganin damarsa. Mai yiwa ba abin da mutane suke buƙata ba a kansa zai bayar da kuɗinsa fi sabilillahi. In ya bayar da hakan ma za a karɓa, amma da zai ba ma wanda yake masani, wanda ya fi kusa da al'ummar, ya fi sanin buƙatar al'ummar, da za a ajiye wannan kuɗi a gurin da zai fi amfanar al'umma sama da inda shi ya ajiye. Yanzu misali yadda ake ta wato kashe kuɗaɗe ana gina masallatai, kaga ƙauyuka ana ƙera masallatai, abin farin ciki ne. Kaga ko ina akwai alamar masallaci, alamar imani da akwai musulmi a gurin kenan. Amma a lokaci guda kuma muna buƙatar asibiti, muna buƙatar makarantu, muna buƙatar wasu abubuwan da al'umma da su za su rayu. Hatta su al'ummar ma muna buƙatar a samar da wasu shirye-shirye da zai bunƙasa musu tattalin arzikinsu. Nan ma in ka sa dukiyarka a ciki, fi sabilillahi ne. Ba dole sai ka sayi tabarma ba, ba dole sai ka sayi janareton masallaci ba, ba dole sai ka sayi buta ko a Ƙur'ani ba. Duk wani abun da za ka yi wanda zai bunƙasa rayuwar mutane, wannan ma fi sabilillahi ne. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: bakh ya Aba Talha. Wannan kalmar ta bakh ana faɗinta ne idan ana so a gwada cewa abin da kai yayi, mana bakh ya Aba Talha, kai daidai ya Abu Talha. Bakh ya Aba Talha, dhalika malur rabih. Kada ka damu, wannan dukiyar da kaga kayi investing ta wannan hanyar, dukiya ce wacce za ta baka riba. Ba duk fatan mai kuɗi ya samu riba akan kuɗinsa ba. Wannan dukiya ce da za ta baka riba. Saboda ai in mutum ya investing ɗin kuɗi ya sami 100%, ai har abun a kalle shi ne. To amma ga abin da Allah ya ce: masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila Fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misalin wanda ya investing in dukiyarsa ya gina rijiya, in wannan rijiyar ta cancanci a ba da lada 10 ne a kanta, to Allah in ya tashi ba da ladan ba wai 10 zai baka ba, duk da cewa asali abu da cancanta shine lada 10. To sai Allah ce misalin ka da ladanka da zaka samu shine misalin mutumin da ya shuka ƙwayar tsaba ɗaya, misali ƙwayar gero ɗaya, in tashi fitowa sai ta fito da wato abunan ba zangarniya ba, ta fito da karan mai, ka gani mutumin ƙauye ne, zangarniya na shi ita ne na can sama, wato karan geron ko sai ya fito da mai, da guda mai, da guda bakwai ko, wanda kuma ƙarshe kowane kara yana yin mai zangarniya ɗaya ne ko, kan kowace zangarniya kuma akwai a ƙwaya 100. Wannan fa ba wai iyakarsa ba kenan, a haka ma shine minimum abin da zaka samu. Amma wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninkawa. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan, duk abin da kake bayarwa sai ka ce a'a qardun hasan ne, bashi ne wanda ka bayar amma za a dawo maka, amma in an tashi dawo maka shi ma zai ninninka maka ninkin ba ninkiya. Shine Allah ya faɗi irin ninkin da zai yi. Sai aka ce zalika malun rabihun qabilnahu minka, mun karɓe shi daga gare ka ya Abu Talha, wa radadnahu ilayka, kuma mun maida maka shi, faj'alhu fil aqrabina, ka maida shi ka ba da shi a cikin danginka. Domin dama sunan taken babun, babun man tasaddaqa ila wakilihi, babi wanda ya sadaka ya miƙa shi zuwa ga mutumin da ya wakilta akan dukiyar. Thumma radda al-wakilu ilaihi, sai kuma shi wanda yake wakili, wanda aka wakilta ya sake dawo masa da dukiyar. Ina gani abin ya fito. Abu Talha ne ya ba wa manzon Allah, manzon Allah kuma ya sake dawo masa da shi cewa to yayi yanda yake so din. Wanda ke gwada maka Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wai handama ce da babakere da san tarawa da wato neman kawai raraka a hannun mabiya ba, ba shine halinsa ba irin halin wasu daga cikin shugabannin yanzu. Shi manzon Allah damuwarsa bunƙasa al'ummar sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake yaba shi da irin wannan hali na san ci gaban al'ummarsa da damuwa da damuwarta, cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, mai damuwa da damuwarku ne sallallahu alaihi wasallam. An gane? Fatasaddaqa bihi Abu Talhata ala dhawi rahimihi, sai Abu Talha yayi sadaka ma wannan da wannan dukiya tasa ta Bairuha wa danginsa. Mun ji a baya sai ya ba wa Ubay ibn Ka'ab, ya ba wa Hassan ibn Sabit. Qala wa ba'a Hassanu hissatahu minhu min Muawiyata. Shi kuma Hassanu da ya tashi daga baya sai ya sayar da rakasansa da aka bashi wa sayyidina Muawiya. Faqila lahu, sai aka ce masa tabi'u sadaqata Abi Talhata, yanzu zaka sayar da sadakar da Abu Talha ya baka? To ashe wannan waƙafin waƙafi ne da yayi kuma ya mallaka masa, domin da ya ce ka zauna a ci ko ka ci gajiyarta, a daga baya 'yan baya masu ci gajiyarta, kaga ba shi da damar ya sayar. Amma na ce na yi waƙafi wa kaina kuma baka shi, saboda ka waƙafin mai yiwuwa zai iya tsayawa a kanka ne kai kaɗai. An gane? Shine bari ku ji amsar da shi Abu Sayyidina Hassan bin Sabit ya faɗa da aka ce masa yanzu zaka sayar da sadakar da Abu Talha ya bayar. Faƙara sai ce ala abi usa'an min tamrin bisa'in min darahim. Ah, da kuke cewa ba zan sayar ba, to sayarwar da na yi shin laifi ne don na sayar da wani wasu mudun dabinai da kuma na karɓi mudun dirhami?
Yana gwada cewa farashin gonar ya tashi. Na biyu kuma yana gwada cewa wannan ba ribar fadl ba ne ba, domin gona ce wacce take haifar da dabinai ko sai ya sayar da ita, sai kuma yanzu shi ya karɓi kuɗi. Akwai laifi a cikin wannan cinikin? Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa albirru bil birri wal milhu bil milhi wat tamru bit tamri wash sha'iru bis sha'iri yadan bi yadin sawa'an bi sawa'in fa idha ikhtalafat al asnafu fabi'u haythu shi'tum idha kana yadan bi yadin. Saboda haka babu laifi ka sayar da gonanka ka karɓi kuɗi. Amma yanzu misali da aka ce ga gona ta kunya 10, a baka kuma wacce gonar ita ma kunya 12, kawai canjan gona da gona za a yi, gafata malam, laifi ne. Sai dai a yi daidai wa daida. In ana so a samu fifiko saboda mai yiwa wani gurin a waccar yana ba da sakamakon noma mai yawa sama da saboda gurin da ƙarfi, can kuma baya bayarwa. In kana so ya zamto a fifita, sai dai a dawo da shi zuwa ga kuɗi, zuwa ga me, zuwa ga kuɗi, zuwa ga sayarwa. Sai dai ka san wasu daga cikin malamai suna cewa ai abin da kawai riba ke shiga su ne waɗannan abubuwa guda shida da manzon Allah ya ambata a cikin wannan hadisi, amma kuma gaskiyar zance ba haka ba ne ba. Qala ce wa kanat tilka alhadiqatu fi mawdi qasr Bani Hudaila. Wato ya ce zamani ya ci gaba, wannan ana maganar bayan kusan shekara 50 da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Yanzu anguwar nan ta Winti, wanda tana daga cikin angoyin da suke cikin gari tun jimawa, ana cikin garin Bauchi ko, amma ko ita shekara 50 baya ba haka take ba. Yanzu unguwannin da suke cikin gari a yanzu tsulum, a zamanin da ko zuwa da garin nan mutum gabanin ya je Federal Locus in bayan magariba ta yi, sai dai guri na tsakaninsa da gari akwai me, akwai daji. Wannan nema lokacin da zo garin nan kenan, balle kuma wanda suke yan shekara 60, 70 irin su baban su baka labarin, za su ce maka ai nan wajen Kobi ma akwai me, akwai gonakai. Wannan mun mai da karatun namu zuwa garin Bauchi, mai yiwa wasu su ji ba su iya gane ina aka sa gaba ba. Wannan kawai ana misali da kai maka misalta da garinku. Yake cewa wa kana tilkal hadiqa, wannan wato gona nan ne gurbin qasru Bani Hudaila, wato ko in ce soro ko palace na Banu Hudaila allazi banahu Muawiya, wanda Sayyidina Muawiya ya gina shi a matsayin liaison office na daularsa a garin Madina. Tunda kusan Sayyidina Muawiya a lokacin da ya jagoranci musulmai, cibiyar daular musulunci tana garin Dimashq ne a ƙasar Sham, kamar da Sayyidina Ali ibn Abi Talib kuma shi ya zauna a garin Kufa ne. Allah shi taimake mu. Babun qaulillahi ta'ala, babi da za mu ji faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Fassarar wannan ayar, aya ta 8 a cikin suratul Nisa, inda Allah ce wa idha hadara alqismata ulul qurba, idan aka yi mutuwa ana raban gado. To idan ana raba gado, idan ‘yan uwa na kusa da marayu da miskinai suka zo, farzuquhum, ku azurta su, ku ba su wani abu, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu zance, zance wanda yake mai kyau. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da wasu daga cikin malamai suke cewa ta tashi daga aiki, an riga ya an shafe ta, tunda Allah ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unsayni fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma taraka wa in kanat wahidatan falaha an-nisfu wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu waladun fa in lam yakul lahu waladun Wa warithahu abawahu fali ummihi thuluthu, fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudusu ko min ba'di wasiyatin yusi biha aw daynin ghayr aw dayn ko aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a fariidatan min Allah inna Allah kana aliman hakima. Zuwa aya ta gaba da kuma aya ta ƙarshe ƙarshe suratul nisa'i dai duka da yi magana suke magana akan raban gado. Dama ayoyi ne guda uku, su ne dai ayoyin da suke magana akan raban gado. Kada in kai mu da nisa in je in dawo a cikin zantukan malamai, mai yiwa bai da wani amfani da za ku amfana idan na faɗa muku sunayen malamai da suka tafi akan wannan ayar mansuha ne da wanda suka tafi akan cewa wannan ayar muhkama ce ba mansuha ba. Amma dai ala ayi hal, cikin malaman da suka tafi akan cewa wannan ayar aya ce wacce take har yanzu suna aiki, akwai Mujahid da Abul Ali Riyahi da Imam Sha'abi da Al-Hasan ibn Abul Hasan al-Basri, Muhammad bin Sirin da Sa'id ibn Jubair da Makhul da Ibrahim an-Nakhai da dai wasu daga cikin malamai. Wasu kuma daga cikin malamai sun tafi akan cewa wannan ayar an shafe ta. Cikin waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayi akwai Sa'id ibn Musayyib da Ibn Mardawiya da wasu daga cikin malamai. Amma dai a dunkule gaskiyar magana ita ce ayan nan wato ba a shafe ta ba. Mu je hadisin da ke cikin wannan babin sai mu tattauna matsalar. قال حدثنا محمد بن الفضل قال حدثنا استغفر الله قال حدثنا محمد بن الفضل أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال إن ناسا يزعمون أن هذه الآية نسخت، ولا والله ما نسخت، ولكنها مما تهاون الناس، هما واليان، هما واليان، وال يرث وذاك الذي يرزق، ووال لا يرث فذاك الذي يقول بالمعروف يقول لا أملك لك أن أعطيك. Wannan fahimtar Abdullahi ibn Abbas kenan, wanda kuma za mu ji akwai waɗanda malamai waɗanda ba shi ba da suka tafi akan cewa ba haka fassarar ta take ba a gurinsu, kuma zancen suna da ƙarfi ƙwarai da gaske, duk da matsayinsa da Allah ya ba shi na wanda ya fi kowa cikin sahabban manzon Allah sannan fassarar Alƙur'ani. Wannan kuma yana gwada cewa ba duk abin da ya faɗa shine na ƙololuwa, shine daidai ba. Allah ya ƙi wani ya zamto cewa ya gama komai, ya iya komai, ya san komai, sai shi karan kansa shi ɗaya shine duk abin da ya faɗa daidai ne, Allah subhanahu wataala. Amma duk wanda yake ba Allah ba, za ka ringa samun jefi jefin kuskure da wasu abubuwa na rashin cika na ɗan adamtaka a cikin lamarinsa. Muhammad ibn al-Fadl Abu Nu'man yake cewa haddasana Abu Awana, Abu Ana, ay na'am, Al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri an Abi Bishr, shi kuma Ja'far ibn Abi Wahshiya, daga Sa'id ibn Jubair, daga Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, qala ce inna nasan, wasu mutane, yaz'umuna, suna cewa anna hadhihi al-aya, wannan ayar nusikhat, an shafe ta. Yace wala wallahi, ko kaɗan, na rantse da Allah, ma nusikhat, ba a shafe ta ba, walakinnaha mimma tahawana nas, ita dai wannan ayar tana daga cikin abin da mutane suka yi wasa, suka yi sakaci akan wato ɗabbaƙa ta ko wanzar da ita a kawunansu. Kuma waliyani, mu sani cewa waɗanda za su gaji a mutum majibansan, waɗanda za su biyo mutum bayan mutuwarsa cikin danginsa, majibanta ne guda biyu. Wasu suna iya gadansa, wasu kuma dai danginsa ne amma ba sa iya mai gadansa. A fahimtar Abdullahi ibn Abbas yake cewa walin ya risu, akwai wanda yake majibanci wanda zai biyo bayan mamaci wanda yana da gado, wa zaka alladhi yarzuqu, wannan shine dai in yana da dama zai dan bayar, an gane? Wa walin la yarisu, Da kuma wanda zai biyo bayansa amma shi baya gado. Fa zaka alladhi yaqulu bil ma'ruf. To shi kawai tunda dai ya halarci gurin da ake raba gado amma ba shi da abin da zai bayar tunda bai gada ba, shi kawai sai ya faɗa ma waɗanda suka zo daddaɗar magana. Ya ƙulu, ya ce musu la amliku laka an utiyaka, bayan da shi bawan Allah balle ma in baka, ni ma da ka gani ban gada ba balle in baka. Amma abin da malamai suka ce akan wannan ayar, kun ji ne? Kun ga Abdullahi dan Abbas shi ma a nan gurin ya tafi akan cewa wanda ya gada zai bayar, amma ba kamar yadda wasu ke fasarawa cewa wai a da can idan aka zo rabon gado, mai rabon gado idan yana rabawa zai ɗiba daga cikin dukiya ya ba wa waɗanda suka zo cikin dangi ko waɗanda suke marayu ko waɗanda suke a talakawa mabukata ba. A'a, abin da Abdullahi dan Abbas yake cewa kai ne kawai sai ka gaji dukiya da misali ta kai miliyan 100, sai kuma ga wasu miskinai suna gurin. Mai yiwa kamar da Sheikh Usaimin yake faɗa cewa a daɗin da ana yin rabon gadon ne a fili, kowa san cewa za a raba gadon wani, kamar da zakka da za ana yin ta dai a fili. Talakawa suna iya sanin cewa za a yi zakka zakkar wani yau rana kaza. In sun je kuma ba ko kawa suke ba, tsayawa kawai suke yi su jira mai hakkin su, domin ai zakka hakkin talaka ne mabukaci wanda Allah ya ambace su a suratul Tauba su 8 ɗin nan akan mai dukiya, matuƙar dukiyarsa ta kai nisabi. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu la yusrimunnaha musbihin wala yastasnun fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kas-sarim fatanadaw musbihin. Ko a nan dai cikin wannan ayar a suratul Mulk Allah ya ba da labarin wasu da suka wato yi ƙoƙarin ɓoye a ranar da za su yi girbin gonarsu don gudun kada miskinai su je su karɓi rabansu na zakka. Wannan abin da suka yi na ƙin ba da sadaka sai Allah ya yi sanadin ya ƙaddara kuma wato wuta ta zo cinye wannan abu. Dama haka ne, Allahumma ati munfikan khalafan wa mumsikan talafan. Ya Allah, duk mai bayarwa ka bashi gurbin abin da ya bayar, duk kuma mai riƙewa ko mai ɓoyewa Allah ka tura masa wani bala'i da zai ci ko ya ɗiba daga abin da ya riƙe ɗin, domin in baka ci ba za a ci maka dukiya dai, ko dai ka ci ko kuma mai wato asara ta mai ta ci wannan dukiyar. Malam Adamu, abinda malamai suka ce kun ji shine abin da bari faɗa Zamakhshari, duk da cewa kuna magana akan, ana magana akan wato aqidar sa, amma gwani ne a wajen wato fahimtar larabcin zance ko fahimtar zance inda da larabci aka yi shi, da kuma wato hangen nesa a cikin zubin bayani. Abin da suke cewa ba ayar har yanzu tana nan, kuma Abdullahi dan Abbas kuma ya ce tana nan, ba maganar cewa su waɗanda suka zo, shi dai wanda ya gaza ɗin shi ne zai ba da dukiyar, shi ne kuma zai faɗi magana mai daɗin. Amma abin da ake so shi ne ya ɗauki wani abin da bai taka kara ba ya karya, saboda waɗanda suka zo ya ba su dame ladan ido. Kana gurin aka raba zakar miliyoyi, kai da aka baka miliyoyi a matsayin zakarka, wanda yake gurin wanda ya halatta, wanda suka yi rubuce-rubucen ku ɗauka kuɗan me kuɗan ba su, dangin ku kuɗan ba su, kuɗan san musu ɗan kaɗan dai, kowa ya ba su da rabota kamaime. Ba za a ce in ka ba da naira 10 ka bayar kaɗan ba, in ka ba da miliyan 10 ka bayar da yawa ba, amma dai ana so ka ba su, kuma ba wai ka ba su ka jefe su da ita a wulaka da gaya gasa musu mai baƙaƙen maganganu ba akan cewa sa'idawa kawai idan kusan za a raba mana zakka kuma sai kun zo kun taru talaka shi. A'a, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqati yatba'uha adha wallahu ghaniyyun halim. Cewa qaulun ma'ruf, magana mai daɗi, ya fi sadaka da za ka yi wa mutum kuma daga baya ka bi shi da wani abin da ke cutarwa. Shi yasa kullum ana so idan za ka yi wa mutum kyauta, ka yi masa cikin girmama shi da mutunta shi, ka gwada masa kamar cewa shi ne ma ya taimake ka. Kada ka wulaƙanta shi, kada gwada masa ɗagawa da isa da wato Cewa abunan din sai zama cewa sai ka bata ladanka ko ka rage wa kanka lada, wallahu ta'ala alam. Kun ne gane? Saboda ka wannan ayar har yanzu tana wa idza hadara alqismata ulul qurba, idan za a raba gado wanda suka zo ko da ku samu gadon, dan Allah waɗanda suke gudun ku dan yaga musu wani abu ko da me ɗan kaɗan ne ku ba su. Ba wai kai kuma ka ce ya zai yaga mun ₦10,000, a gafata mala cewa aka yi dan yaga maka wani abu, haka ko da ₦1,000 aka baka yayi. Saboda kai ma sai ka haƙuri da abin da Allah wanda baka sarki ya kaddara shine rabanka. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa na'ama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.